Akwai rabo, abin da ke zuciya yakan zama ko da yaushe abin yabo. Dukan taban zuciyata ke ce sila ƙarshen ambato. Ga zuciya ta kamu, menene za ya raba mu? Abin da ke harshen mu shine cikin ruhinmu. Ga zuciya ta yi kamuwa da cutar nan mara magani. Ko zan mace za na so na rayu da ke dukan tsawon zamani. Shauƙi yana da ɗaruruwa idan kika yi nisa da ni. Sunanki ne abin ambata ba masoyiya, ga hankali na ya karkata. Har idaniya idan ba ke zana jikata. Har a zuciya ga so yana ƙara tabbata. Baba turiya zuma ta ƙaunar da na yi lasa, take ce guda ɗaya silar dukan numfashi na. Ashe ke ce masoyiya, ko da mata ne a duniya gaba ɗaya ban miki kishiya. Kyakkyawan murmushin kiya zarce darajar zinariya. Ga sautin muryar kiwa ne busa san ba hayaniya. Hasken kiwa ne wata da taurari da ke a samaniya. Taushin fatar kiwa ne auduga, ke ce sarauniya mai hasken idaniya. A bani ke yafi duniya, ke ce mata ke tambaya. Ƙauna ta kai ƙauna, na ga kama muke da juna, yau na amintar da raina. To ga zuciya ta kirke, daman ke ce da kika cike, a cikin ta san ba yake. Yau na samu wata gamsuwa, ga ƙaƙƙarfar garkuwa mai kore min kishin ruwa. Ni yau san ban da damuwa, domin kin bani rayuwa mai kyau kuma min yi shakuwa. Zan iya ce miki yar uwa, lallai kin ban gudunmawa. Har abada na yi alkawar masoyiya ba zan yada ke ba. Ƙaunar ki tayo da she a zuciya ba za ta fice ba. Rayuwar ga in ba ke na tabbata ba za na iya ba. Dokar ki nisa da ni a koda yaushe ki mun maraba. Na samu guda ɗaya a cikin dubu, so ya tabbata.